الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن سلك سلوكهم بأحسن سلوك إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا إلى يوم الحساب. رب زدني علما، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai baiwa wacce ba ta da ƙididdiga, wanda ya ba mu ikon rayuwa muka zagayo wannan rana, ranar idin layya. Muna gode masa tabaraka wa ta'ala, muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da abin da yake datar da bayansa na gargaru a cikin wannan wuni mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa daga gare mu ibadun da muka yi a cikin waɗannan kwanuka guda 10 na farkon Zulhijja. Kamar yadda bisa al'adar wannan masallaci, kafin zuwan liman mukan daɗa ƙoƙarin yi ma juna nasiha wadda za ta riƙa zama mana guzuri ko barka da sallah ko goron sallah ga al'umma da suka halarci wannan idi. A mun sani cewa wannan sallah sallah ce ta layya, wanda tana cikin kwanuka da Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da su a cikin suratul Fajr, iya cewa wal fajr wa layalin ashr. Allah ya rantsuwa da alfijir ko lokacin buɗewar alfijir, kuma ya ce da kwanuka ko wuninnuka guda 10. Wanda malamai suka bayanin wannan kwanuka 10 su ne na farkon Zulhijja, wanda ya ita ce cikon rana ta 10. Waɗannan kwanuka Allah madaukakin sarki ya girmama ƙadarinsu, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ma'anar hadisi yake tabbatar mana cewa babu wasu kwanuka a cikin kwanukan duniya wanda Allah ta'ala ya fi so a yi masa aikin alkhairi fiye da waɗannan kwanuka guda 10. Allah mun gode maka da ka ba mu waɗannan ranaku, kuma waɗannan ranaku suna cike da wato abubuwa da yawa, wato sha'air na musulunci. Mun sani cewa a cikin waɗannan kwanuka 10 ake gabatar da ibada ta aikin haji, wanda ɗaya daga cikin farillai ne ko wajibai ko wato shika-shikai na musulunci. A cikin wannan kwanuka guda 10 ake gabatar da wannan ibada, wanda a jiya shine ranar da ake hawan Arfa, Allah ta'ala ya karɓa mana. Haka kuma a yau shine ranar da alhazai za su tafi su yi jifa na farko, Allah ta'ala ya karɓa. Duk da yanayi da aka samu na larura kamar yadda muka sani na cutar COVID-19 ta sanya alhazai na wasu ƙasashe ba su halarci wannan aiki ba, amma dai waɗanda suka halarta muna yi musu fatan alkhairi, muna fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadun da suka yi, mu kuma abubuwan da muka gabatar mu muna fatan Allah ta'ala ya karɓa daga gare mu. Haka nan a yau wannan rana ta 10 ita ce wadda ta haɗa mu a wannan wuri, za mu yi sallar idi. Bayan sallar idi nan kuma za mu koma gidajenmu, ga waɗanda Allah ta'ala ya hore musu za su je su yanka abubuwan yankansu na layya. Allah ta'ala ya karɓa daga gare mu. A wannan gabar an sanar da ni cewa da Allah in sanar akwai rago da aka tsinta, ko wanda ya san ragonsa ya ɓata to ya ƙoƙari ya yi bayani. Akwai ragon da aka gani, an ce akwai gidan ko gidan tanki ko?
Sa zo su nemi ƙarin bayani.
Na?
Shi kenan, ƙyale su haka sai su.
To, an je can gidan tanki za a samu, ko kuma in mutum bai gane ba ya zo nan sai ya samu Malam Muhammad Bello ya samu ƙarin bayani. Allah ta'ala ya Inganta rayuwarmu. A wayannan abubuwa muke so alal aƙalla ɗan lokutan da suka rage mana kafin zuwa liman mu daɗe ma junanmu nasiha. Na farko dai, kamar yadda muka sani, aikin haji aiki ne wanda yake nuna alami na wannan al'umma, kuma yake nuna wato sha'air na musulunci, wanda a duniya babu wani addini da yake da irin wannan sha'air. Al'umma ce gaba ɗaya ta duniya take haɗuwa a wannan waje, kuma take ibada kala ɗaya, kuma a ranaku iri ɗaya. Misali, za a fito tun ranar 8 ga wata, za a tafi Mina, dukkan mutane dole su tafi wannan guri a wannan rana. Sannan jiya ranar 9 ga wata za a fito Arfa, za a je zaman Muzdalifa. Sannan in an wayi gari yau, wato a Muzdalifa an kwana, dukkanin alhazai za su yi ƙoƙari su tafi aikin jifa. In ka kalli ibadar da take cikin ayyukan haji, tana nuna mana haƙiƙanin hoton wannan al'umma tamu ta musulunci, da kuma nuni ga cewa wannan al'umma ta musulmi al'umma ce guda ɗaya wanda take da tsari guda ɗaya na gudanarwa a ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna da darussa da yawa da za mu yi ɗauka a cikin aikin haji, amma mafi girma shine wato haɗin kan al'ummar musulmi, cewa al'ummar musulmi al'umma ce guda ɗaya wadda take da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a matsayin mai ba ta doka ta bi. Kuma mu gane cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan ibadoji ne don mu girmama shi, mu gane girmansa, mu gane girman abubuwan da ya ce mu girmama. Allah Maɗaukakin sarki a matsayinsa na Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai son shirka, bai son a haɗa shi da kowa wajen bauta. Amma don ya nuna mana matsayinsa, don ya nuna mana isarsa, don kuma mu gamsu mu yadda cewa ya isa a gare mu, ya sanya mu girmama wasu ranaku saboda girmansa tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin irin wannan rana da kuma irin rana ta jiya. Sannan ya sanya mu mu girmama ɗakin Ka'aba, ba don mu bauta wa ɗakin Ka'aba ba, a'a, mu yi ɗawafi a gurinsa, mu ga girman ɗakin don girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana irin abin da yake wato kamar na Hajar al-Aswad wanda ake sumbantarsa, duka ga wato abubuwa ne halittar Allah ne, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu yi wasu abubuwa na ibada a jikin waɗannan halitta ta Allah Maɗaukakin sarki don girmama Allah. Kenan duk abin da Allah ta'ala ya ce a girmama shi, wajibi ne a girmama shi, kuma girmama shi girmama Allah ne. Don haka wani yana daga cikin darussa da za mu iya ɗauka. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana aikin hajji ne, mafi yawan ayyukan da ake na haji kwaikwayon abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi ne tare da iyalansa, matarsa da ɗansa da shi kansa. Mafi yawan misali yanzu sa'ayi da ake tsakanin Safa da Marwa, matarsa shi Annabi Ibrahim ita ce asalin yin wannan abu lokacin da take neman ruwan da za ta ba ɗansa Isma'ilu alaihi salam. Amma yanzu kaga iya daga cikin abin da ya zama dole a cikin aikin haji, in kayi za ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Haka nan Hajar al-Aswad, za mu ga wato irin abin da ba Hajar al-Aswad, wato maqamu Ibrahim, wanda in ka gama dawafi guda bakwai za ka zo wajen wannan maqamu Ibrahim ka yi sallah ta nafila raka'a guda biyu. Wannan maqamu Ibrahim ɗin dutse ne wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ka ce shi ya taka, shi ya zama masa kamar tsani yake ginin Ka'aba da sauransu. Haka in ka duba abin da ake na shan ruwan Zamzam, za a ga cewa dalilinsa Annabi Isma'ilu alaihi salam. Don haka mafi yawan ayyukan haji kamar da na faɗa waɗannan abubuwan ne. Hatta jamra da za a je a yau, za a ga cewa ta faru a lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ne. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana ababen koyi ga Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin ayyukanmu na haji da kuma wasu ayyuka. Wannan shi ma darasi ne mai girma da ya kamata mu kalla, mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki a kansa. Haka nan abin da za mu yi yau bayan an yi idi ko an sauka daga idi shine bayan liman ya yanka ragonsa, za mu je duk wanda Allah ya hore ma yanka abin yankansa. Wannan shi ma kwaikwayo ne daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda kuma Wannan layya Allah madaukakin sarki ya sunanta ta hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma jaddada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda kuma sunanta mana ita ga dukkanin wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa iko. An daɗa sanar da mu cewa wannan kwamitin masallaci mun sani tsawon shekaru in an zo yana neman tallafin al'umma na abubuwan da za a ci gaba da gudanar da harkar wannan masallaci. Ana ɗan raba takardu, wanda ya samu da wanda bai samu kuma duk ana buƙatar a ba da tallafi da sauransu. Allah ya sa mu dace. Don haka waɗannan abubuwa na ibada da Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin waɗannan kwanuka 10, wanda wasu su kamar yadda nake faɗi an kwaikwaye su tun daga Annabi Ibrahim alaihi salam zuwa yanzu, to suna da darussa da yawa da ya kamata mu kalla. Tunda ba mu da lokaci, mafi abin da zan ba da ƙarfi a kansa shine mu kalli darussan da suke cikin abin da ya faru na layya ko asalin layya, wanda Allah madaukakin sarki ya sanya Annabi Ibrahim alaihi salam bai samu haihuwa da wuri ba har sai da shekarunsa suka yi nisa, matarsa ma shekarunsa suka ja, bai da ɗa. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa arziki da ɗa. Wannan ɗan kuma ita so tun yana ƙarami ko ɗan jinjiri, Allah ta'ala ya masa umarni cewa ya zo ya ajiye shi a nan da mahaifiyarsa a Makka, wanda a lokacin da ba gari ba ne. Allah ya masa wannan jarabawa, ya zo ya ajiye su ya bar su a nan, ya tafiyarsa saboda umarnin Allah maɗaukakin sarki. Wannan ɗa Ismailu alaihi salam shi ne dai kuma bayan Allah ta'ala ya raya shi, ya girma, ya kai matsayin da wato ake ganin amfaninsa ya zo. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam da cewa yanka shi ta hanyar mafarki, domin mafarkin annabawa wahayi ne. Annabi Ibrahim har wannan jarabawa ce, na farko bai samu ɗan ba da wuri, bayan ya same shi aka ce ya kai shi jeji ya ajiye inda babu gida, ba mutane, ba kowa, haka iya da ya je ya ajiye shi. Bayan ya ajiye shi ya girma kuma yanzu ya kai wani manzari, Allah kuma ya umarce cewa yanka shi. Wannan kaga jarabawa ce. Annabi Ibrahim alaihi salam iya da kuma zai yanka ɗan. Sannan ikirawa ɗan ya ce masa, ya kai Isma'ilu, Allah ya umarce ni a mafarki cewa in yanka ka, me kake gani? Shi ma ɗan tunda mabiyi ne nagari ne, sai ya ce, babana, ka aikata abin da Allah ya umarce ka, za ka same ni mai haƙuri. Ya yadda ubansa yanka shi dan ansa umarnin Allah, kuma iya da ya haka, ya ɗauko shi, mahaifiyarsa ta sadaukar da shi, shi ma kuma iya da zai sadaukar da shi, shi ma da za a yanka iya da zai sadaukar da rayuwarsa don ansa umarnin Allah, don bin Allah maɗaukakin sarki. Kuma aka zo aka yi abin da aka yi har ta kai ga zai yanka shi. Allah ta'ala ya ce wa fadainahu bi zibhin azim. Allah ta'ala ya fanshe shi da abin yanka mai girma, kamar yadda malamai sun ta bayani akai. Abin da muke so mu fito da shi shine wa cewa irin miƙa wuya ga dokokin Allah maɗaukakin sarki wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi. Mu yanzu darasin da ya kamata mu ɗauka shine, dan Allah a yanda muke rayuwa a yanzu, a yanda muke wa addini irin riƙon da muke masa, inda an ce ko mu aka yi umarnin mu yanka 'ya'yanmu, za mu iya yanka 'ya'yanmu? Matanmu suna da tarbiyyar da za su iya bari in Allah ne ya umarce mu mu yanka 'ya'yanmu mu yanka su? 'Ya'yan namu suna da tarbiyya da bin Allah da inda Allah ya ce mu yanka su za su yarda mu yanka su? Kaga wannan shine abin tambaya. To tunda mu ba yanka su aka ce mu ba, abin da aka ce mana shine da mu da su mu haɗu mu bi Allah, mu kuma haɗu da mu da su mu tabbatar ana bin Allah. Shin yanzu wannan bai zama mana darasi a gare mu ba? Riko da dokokin Allah madaukakin sarki, rufe ido a bi Allah, rufe ido a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa dokokinsa. Don haka wannan darasi ne mai girman gaske mu gane cewa miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki shine wajibin dukkanin musulmi. Miƙa wuya ga dokokin Allah madaukakin sarki shine wajibin dukkan musulmi. Kuma miƙa wuyan nan da bin dokokin Allah madaukakin sarki ba sai a inda yi maka daidai ba. Ya ma daidai, bai ma daidai ba, za ka wahala, ba za ka wahala ba, duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi, shi ne nasararka, shi ne ɗaukakarka. Ga shi dalilin aiwatar da umarnin Allah da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi.
Da aiwata wato da'a da biyayyar dokokin Allah da Annabi Isma'ilu iya da rayuwarsa ta tafi akan bin Allah, da ita kanta mahaifiyarsa ta yadda cewa ɗanta a yanka shi don bin umarnin Allah. Yau gashi sun zama abin kwaikwayo har duniya ta tashi ana ambaton su da wannan alkhairi, ana kwaikwayon abin da aka ce wato aka umarce su su yi don bin Allah madaukakin sarki. Don haka kenan kaga wannan darasi ne a gare mu na yau, irin rikon sakai na kashi da muka wa dokokin Allah madaukakin sarki, mu aje irin wannan ra'ayi. Yau dokokin Allah a gurinmu, umarnin Allah a gurinmu ya zama abubuwan izgili. Allah madaukakin sarki za ga cewa tsawatarwar da yake a cikin Alƙur'ani mafi yawa yana kira ne ga abin shi ido rufe, abi manzansa ido rufe, a yarda, a ƙudurce, a aikace a aikata cewa babu wani abu da za a samu a cikin wannan rayuwa matuƙar ba a binsa, babu wata nasara ko wata natija da za a samu a cikin rayuwa matuƙar za a yi watsi da abin da yake wato shine ya umarci mutane su tsaya a kansa. To wa'annan abubuwa yau za a ga cewa baki ɗaya abin da al'umma ta fi ba da kai ko ta fi ba da ƙoƙari wajen yinsa shine girmama saɓan Allah Maɗaukakin sarki, girmama abubuwan da Allah ta'ala ya ƙasƙantar, da kuma ƙoƙarin wato bayyana fasadi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da shi ba, ƙoƙarin canja mutane daga abin da Allah ta'ala iya da su rayu da saɓanin wato da rayuwa a saɓanin wannan abin. Abin da nake nufi a nan shine, misali yanzu Allah Maɗaukakin sarki za ga a cikin Alƙur'ani abin irin ƙalubalen da yake wa kafirai na cewa sa riƙe abin bauta saɓanin Allah, yau sai ga cewa musulmi ne ike ƙoƙarin wannan da'awar. Irin ƙalubalen da Allah ya wa kafirai a cikin Alƙur'ani na cewa waye mahalicin samai da ƙasai, kafirai za su ce Allah ne, amma kuma sun ƙi su bi dokokin Allah. Yau sai ga cewa musulmi idan ka ce waye mahalicin sama da ƙasa, musulmi zai ce Allah ne, amma wani dokoki ne suke tafi da rayuwarka ba na Allah ba, kuma ya gamsu ya rayu a haka. Haka nan za a ga cewa wato idan ka duba irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana a cikin Alƙur'ani na abin da kafirai suka riga yi na inkarin Allah da manzonsa, na inkarin shi kansa manzon sallallahu alaihi wasallam, wanda kafin isar da wannan sako sun yarda cewa babu nagartaccen mutum kamar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce masa al'amin, mai amana. Sun yarda cewa duk garin Maka babu mutumin da ya fi manzon Allah aminci, babu mutumin da ya fi manzon Allah cika alkawari, babu mutumin da ya fi manzon Allah kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan yanayi. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce a daina bautar gumaka a bauta wa Allah, ya zo ya ce musu shi ɗan saƙon Allah ne, su bi shi, shi ne bin Allah. Me suka nuna? Sai suka ce shi mahaukaci ne, wal iyazu billahi. Sai suka ce shi maƙaryaci ne. Sai suka ƙiyarda da dukkan abin da ya zo musu da shi. To yau irin wannan al'amari, ma'ana na kafirce ma dokokin Allah, na ƙaurace ma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau sai ga cewa al'ummar musulmi mu muke saka wannan riga. Don haka abin da za mu koya darasi na wato abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ya mana na da'a da biyayyar dokokin Allah Maɗaukakin sarki, to sai mu gane cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne mafi cancanta da'a da biyayya. Dokokin Allah Maɗaukakin sarki su ne mafi cancanta ɗabbaƙawa da aikatawa. Yanzu mu kalla, mu ba da misali don mu fahimci abin da nake magana a kai. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani shi ne ya ce namiji yana da kaso ɗaya, mace tana da rabin kason namiji. Ma'ana lizzakari mithlu hazzil unthayayn, namiji yana da rabon kaso, wato kaso biyu na mata duk inda za a yi rabon gado. A yau musulmi ne mai sallah Zai ji cewa rabon gadon da Allah ya na cewa mace a bata kaso ɗaya, namiji kaso biyu, zalunci ne, wannan ba daidai ba ne. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana cewa wasariqu wasariqatu wasariqatu faqadu aydiyahum, ɓarawo da ɓarauniya a yanke hannunsu. Yau musulmi ne sallah ne yake jin cewa aiwatar da wannan hukuncin ƙauyanci ne kuma ci baya ne, ba abin da duniya take yayi ba ne. A cikin Alƙur'ani Allah ta'ala ya ce mazinaciya da mazinaci a yi musu bulala waɗanda ba su taɓa aure ba. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa mai auren da ya taɓa, wato wanda ya taɓa aure ya yi zina, a yi masa rajamu, a jefe shi. Yau wannan hukuncin ba arna ba, ba kafirai ba, a'a, musulmai ne wai suke jin cewa wannan hukuncin ƙauyanci ne, wannan hukuncin kuma bai kamata a yi shi ba, bai dace da yanayin zamanin da muke ciki ba. Saboda me? Saboda tunani irin na Bature, ƙa'idoji na rayuwa da wayewa wai irin ta Bature ta zo ta shafi al'ummar musulmi, ta mai da mu baya. Muna jin cewa hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin sarki ba dole ba ne mu aiwatar da shi, wanda tabbatar da waɗannan hukunce-hukuncen su ne tsiranmu, su ne tattalin arzikinmu, su ne tsaronmu, su ne zaman lafiyarmu, su ne jin daɗinmu, su ne duk wani abu da muke da buƙata na rayuwa. In babu wannan ba, to ba mu da tsaro, ba mu da zama lafiya, ba mu da tattalin arziki, ba mu da duk wata buƙata da za ta kwantar mana da hankali mu a matsayin mu na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka abin da za mu iya koya ga Annabi Ibrahim alaihi salam, shi umarnin da Allah ya masa cewa yanka ɗansa Isma'ilu, kuma iya da cewa zai yanka, kuma har ya ɗau yankar. Ismail alaihi salam Allah ta yi a yanka shi, iya da tunda Allah ne ya ce a yanka shi, ya yarda a yanka shi, yanka rayuwa ta tafi da sauransu. To amma in ka kwatanta wancan da'a da biyayyar Allah Maɗaukakin sarki da kuma mu irin abin da yanzu misali na kawo mana misali na jin cewa dokokin Allah Maɗaukakin sarki ba wajibi ba ne mu aiwatar da su a tsakaninmu, ya za mu ga rikon da muka yi wa addini? Wani irin darasi muka koya a cikin wato abin da Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa da matarsa suka koya mana? Wani irin darasi muka ɗauka a cikin harkar layya? Kaga sai ga cewa wato kamar muna yin abin ne kamar mutum yana karanta irin littafi ko jarida, yana karanta wani labari ne da sauransu. Don haka kenan a dunkule abin da muke cewa, wanda kuma duk shekara wannan nasihar ita muke wa junanmu, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu ne a matsayin bayi, mu yi abin da yake so, mu bar abin da baya so. Ba mu yi abin da muke so ba, mu bar abin da ba ma so ba. A'a, mu yi abin da Allah yake so, mu bar abin da Allah baya so. Wannan shine dalilin halittar mu, kuma da wannan ne ɗan adam yake zama mutum ba dabba ba. Da wannan ne ɗan adam yake iya samun ƴanci irin wanda Allah ta'ala ya bashi, bai zama wato ba bawa ba a cikin al'umma. Da wannan ne tattalin arzikinmu zai bunƙasa, da wannan ne za mu samu tsaro a cikin al'ummarmu, da wannan ne kuma za mu samu zaman lafiya a cikin al'ummarmu. Idan babu wannan, to babu zancen dukkan ɗaya daga cikin wannan abubuwan da na ambata da sauran al'amura. Mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi lam yalid ne wa lam yulad. Yau idan gaba ɗayan mu mun yi da'a da biyayya ga dokokinsa, babu abin da zai ƙaru da shi, don babu wanda ya haifa kuma ba haifarsa aka yi ba. Ballantana iji cewa wannan ɗana ne, bari in masa mai kyau ko bari in ɗaga masa ƙafa, ko kuma iji cewa wannan shi ya haife ni, bari in ɗaga masa ƙafa. Babu. Duk wanda isaba ma Allah, Allah zai masa hukunci. Duk wanda ya bi Allah, Allah zai sakanta masa. Don haka muna kira ga kanmu ga sauran al'ummar mu cewa mu mai da hankalinmu ga addinin Allah Maɗaukakin sarki. Mu yadda mu ji cewa umarnin Allah Maɗaukakin sarki abu ne wanda ya zama mana wajibi, ya zama da cewa muna ɗabbaka shi a cikinmu. Mu duba mu ga zamantakewar mu ta auratayya tsakanin miji da mata, tsakanin ɗa da wato iyaye da 'ya'yansu, tsakanin maluma da almajiransu, tsakanin shugabanni da mabiyansu, tsakanin masu kuɗi da wanda ba su da shi. Duk waɗannan al'amura ne ba wanda akwai dokoki da ƙa'idoji na musulunci da ya ɗora mana.
Yanda musulunci ya ce in zauna da mace ko ka zauna da mace ko mu zauna da mace, haka muke zaune da matanmu? Hanyar auratayyarmu irin ta musulunci muke? In saki zai faru, yanda musulunci ya ce a yi muke yi? Idan haihuwa ta same mu, yanda musulunci ya ce a yi haka ake? Ya ake renon ɗa a musulunci? Muna yin haka? Tarbiyya da laduba da musulunci ya ce a nuna ɗa, wa'annan abubuwan muke? Zamantakewa tsakanin makwabci da makwabci irin ta musulunci muke? Abinda manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana muke yi? Tausayin na ƙasa a gurin na sama akwai shi? Girmama na sama ga na ƙasa muna yi? Duk wa'annan abubuwa ne wanda yanzu al'umma gaba ɗaya mun kawo da kanmu ga gare shi, ba ma kallon wannan, ba ma duban wannan. Kawai mutum yana aure don ya ji daɗi, ya biya buƙatunsa, a yi masa tuwo ya ci ya kwanta. Mutum yana rayuwa ne kawai, ina zan samu abin da zan ci in sha, ina gurin kwana, ina sutura, shikenan. Ya ya kwana tsakaninsa da Allah, ya ya ba da haƙƙin iyali, ya ya ba da haƙƙin maƙwabtaka, haƙƙin shugabanni, haƙƙin talaka, babu ruwanmu. Kawai muna rayuwa a haka. Menene manufanmu? Daga ina muke? Ina za mu? Me za mu tarar? Ba ma tunanin wannan. Ya kamata mu gane cewa daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke, kuma mun zo nan ne yin bauta ga Allah madaukakin sarki, kuma in mun yi ta za mu koma ga Allah madaukakin sarki. Wasu mu da yawa mun yi idin bare da su, yau ba sa nan, sun tafi inda za mu je, kuma mu ma sai mun je. Abin da suka tara shine kyawawan ayyukansu, Allah ya sa haka. Dukkan abin da suka yi na muni, Allah ya musu gafara, ‘yan uwan musulmi kenan, to dukkan su Allah zai nuna musu. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Don haka mu yi ƙoƙari mu yawaita ayyukan alkhairi, mu yi ƙoƙari mu ga cewa dokokin Allah madaukakin sarki su ne ababen biyayyanmu tun daga gidanmu har zuwa wajenmu, har zuwa wajen ayyukanmu da sauransu. Amanonin da Allah madaukakin sarki ya ɗora mana, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun sauke su. Wannan shine cin ribar rayuwar duniya, shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai inganta rayuwar mu da shi. Ƙin yin wannan shine halin da muke ciki yau. Allah ta'ala da ya girmama ɗan adam, ice kuma ya girmama shi, ko wanda ba musulmi ba Allah ya girmama shi. Amma yau kaga yadda jinin musulmi, ba wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba Allah ya haramta jizub da jininsa in ba da sharaɗi ba. Amma yau ka duba jinanan musulmi, me yake faruwa a jihohinmu na Katsina, na Kaduna, na Zamfara da Sokoto? Me ya faru baya a jihohinmu na Yobe da Adamawa da Maiduguri da makamantansu? Me yake faruwa a wasu ƙasashen in ba namu ba? Duk waɗannan abubuwa ya kamata mu riga nazarinsu. Me yake faruwa a cikin al'ummarmu? Yau za a ga cewa gwamnatocinmu da abin da suke ta daɗa tunƙaho ake ta fafutuka a kai, musamman a wayannan 'yan lokutan, kafa dokokin hana fyaɗe. Majalisa ta zauna wai a yi doka don a hana fyaɗe. Wasu su ce a dandake mutum, wasu su ce a kashe mutum, wasu su ce a yi ɗaure rai da rai. Malam, ba yadda za a daina fyaɗe in ba a bi dokar Allah ba. Wallahi ba za a daina ba. In za ka dandake mutum wai akan a daina fyaɗe, wallahi ba za a daina don wannan ba. Domin Allah shine muqallibal qulub, shine idan an bi shi yake juyo da zukatan mutane su bi shi. In aka kangare masa ko haka za a ta samu wannan bala'in. Yan shekara 3 bata tsira ba, tsohuwar shekara 60 bata tsira ba da fyaɗe. Dan an dandake mutane, wallahi ba shine zai sa ba. Dokar Allah binta ne yake sawa Allah ya saukar da rahamarsa a daina saɓan. Domin ai mun fahimci irin halin da magabatanmu suka kasance. Akwai athar da yake nuna cewa akwai sarki daga cikin sarakuna ya zo ya tarar ana sata, sai ya ce mai hukuncin sata a musulunci? Ake yanke hannu ake. Sai ya ce a riƙa kashe mutane. Aka kama kashe mutane, yau an kashe biyu, gobe za a kashe huɗu, jibi za a kashe takwas. Ce me yasa ba a daina ba? Daga cikin ulul albab, ma abota hankali, abin da suka ji hankalinsa cewa ai wannan abin da kake yi na kisa shi yasa sata ta yawa. Hukuncin Allah shine a yanke mutum hannu. Don haka ma'ana abin da muke kiran shugabanninmu da masu ba da shawara da masu faɗa a ji shine cewa in ana so a daina fyaɗe shine a ɗabbaka dokokin Allah. Mu al'ummar musulmai ne, al'ummar Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa fyaɗe da abin da ba fyaɗe ba duk sunansu zina. Wata ajanda ce ta cimma manufar bature ne da ake kiran wannan zina daban, wannan fyaɗe daban, amma duk sunansu zina. Ƙoƙarin hana auren wuri Da wasu gwamnatoci suke ƙoƙarin yi, iya ɗaya daga cikin abubuwan da zai ci gabantar da fyaɗe.
Da girma dagaci, da izinin ka, wannan bawan Allah zai karɓi kalmar shahada.
Allahu Akbar.
Bismillah. Za ka shiga musulunci? Kai ka sa kanka ko ka tursasa ka?
Ba wanda ya sa.
To, musulunci farkon abin da ake buƙata in za ka shiga baka cikinsa shine za ka faɗa abin da na faɗa yanzu, insha Allah. Ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu An la ilaha illallah.
An la ilaha illallah.
An la ilaha Illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Allah. Wannan kalmar da ka faɗa ta ce na shaida na yarda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu annabin Allah ne. Ka ƙudurce yanzu a ranka, ka faɗa a fatar bakinka cewa Allah ba shi da ɗa, ba shi da uwa, Allah ba a haifa ba, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Ka fahimta? Sannan ka yarda Annabi Muhammadu annabin Allah ne, shi Allah ya aiko don mu bi shi, don binsa shi ne shiriya. Ka fahimta? Bayan wannan akwai abubuwa da musulunci ya wajabta maka, akwai sallah, akwai azumi, in ya zo akwai zakka, Allah ya baka kuɗi, akwai aikin haji da sauransu. Duk za a yi ma bayani. Musulmi kamar sauran mutane, kamar yadda ka gama a nan, yanzu kai ɗan uwanmu ne, mu ɗan uwanka ne, ba mu fi ka ba, ba ka fi mu ba. Ka fahimta? Wataƙila ma ka fi mu lada. Ka fahimta? Tun da yanzu ka shige shi. Allah ta'ala ya albarka. Me sunanka? Shu'aibu Umar. Dama sunanka Shu'aibu. To shi kenan. In kana da buƙatar ka ci gaba da zaman dama, Shu'aibu suna ne na musulunci, sunan annabi ne daga cikin annabawan Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya ma albarka, Allah ta'ala ya inganta iya musuluncinka, Allah ta'ala ya taimaka. Ga mai gari, ka je ku gaisa. Ba to. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu
Wa
anna Muhammadan
anna Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu Akbar. Sai zamana sun faɗa
Insha Allah.
An yi sallah ba.
Insha Allah, sai a haƙuri da abin da aka samu na ga liman ya iso. Wannan babban abin alfahari ne, abin godiya Allah ne. Allah ta'ala ya ƙara mana yawan al'ummar mu. Allah ta'ala kuma ya inganta imanin mu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya.
Amma da Allah jan hankali kafin liman ya shigo, don Allah a daina tashi bayan an yi sallama. Sauraron huɗubar liman yanki ne daga cikin sallar Idi. Sallar Idi tana cika ne da sauraron huɗubar liman.
In an yi sallah, da Allah a riƙa zaunawa ana sauraron huɗuba. Huɗuba tana daga cikin yanki na wannan sallah da muka zo yi ta Idi. Da yawa yawanci an yi sallama sai ga mutane sun dan darduma su sun tafi, amma gaskiya wannan malamai sun ja hankali a kai cewa ba daidai ba ne gaskiya daga an yi sallah a tashi a tafi, a riƙa tsayawa ana sauraron huɗuba. Allah ya